Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen Kano ta ce aikin da take na tantance 'yan takarar ciyamomi da kansiloli don gudun barin 'yan ƙwaya su yi takara ya fara haifar mata da ɗa mai idanu, domin an gano wasu 'yan takara da bincike ya nuna suna tsotsar maro, wasu ma har ƙwayar nan suke afawa mai sa marisa. Zaƙin zaƙa fere wai mai gida da fere kabewa. Wani abokin saurayi da ya fi mai kora shafawa ya samu tikitin zaman gidan wakafi bayan cin zarafin budurwar abokinsa don kawai ta samu saɓani da saurayinta. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi barazanar hawa Rimin Gafiya kuma ta faɗo a Najaɓa. Matuƙar hukumar DSS ta ci gaba da riƙe shugaban ƙungiyar da aka kama. Waɗannan duka da ma ƙarin wasu labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce kashi a kallo. Yayin da talauci da fatara ke ƙara yi wa talakawan ƙasar nan dakan sakwaran ladi, wata guguwar da ke kaɗawa saisa saisa kuma ita ce guguwar haifuka jefar da ke ƙara yawaitar ƙananan yara marasa madogara, musamman ma a birnin Kano. Dama dai ba sabon labari bane yadda ake yawan samun mutane marasa gun zama da ke gararan ba a birnin Kano. Ƙarshe kuma idan dare ya yi sai su je su samu mafaka a irin waɗannan wurare, musamman ma dai wannan guri na Civic Center. A nan ne za su kwanta su yi baccin gajiya. Washe gari kuma tun da sassafe sai su farka su ɗan yi kwaskwarima a ci gaba da gararan ba. Unguwar Civic Center cikin tashar jirgin ƙasa nan ne ake yawan samun irin waɗannan mutane 'yan share wuri zauna. Wasu ma a nan ake yin cikinsu a haife su kuma su ci gaba da rayuwa a wannan wuri, kamar yadda wani mutum mazaunin yankin ya bayyana mana. Babban haɗarin da ke tattare da wannan matsala shine mutanen kan shigo ne galiban daga maƙotan jihohi su zo su yi ta yawo da ƙananan yara, wasu ma ga ciki ga goyo. Kuma a wannan fili za su kwanta, su kwana, su kuma tashi su ci gaba da gararan ba. Wakilanmu daga Freedom Radio Abba Isa Muhammad da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim Tukuntawa da Abdulrahman Hamisu na Madina cikin daren jiya sun sauka a wannan sansani, sun kuma zanta da wasu da suka samu a gun. Wasu suna bacci, wasu kuma kiran asalatin fari ne ya tashe su, har ma an zanta da su kan yanayin da suke ciki.
Daga jihar Jafin na zo.
To me ya kawo ki?
Wallahi gurin ɗan uwana na zo, kuma da na zo ban same shi ba. Ya tashi ne ya bar garin, shine kuma na zo nan. Kuma da na zo nan na nemi taimako ban samu kuɗin mota ba. Shine nake zaune a nan ɗin.
Me ya kawo ki jihar Kano a wannan wuri na Arewa?
Ni akan ban da shi a gida nake zuwa neman kuɗi na. In zo in nema in ci da wa'annan aika na tun kowane jin kai musu. Mijina ya rasu. Abinci nake sai da.
Daga wace jiha?
Wannan Lagos.
Me ya kawo ki nan jihar Kano?
Kowa da ƙaddararsa a jikin shi.
Waye mahaifin wa'annan sauran yaran?
Wa'annan in ba su kowa da iyayensa ba.
Kowa da mahaifinsa?
Kowa da babansa.
Kamar yadda muka faɗa, akwai wani mutum mazaunin wannan unguwa wanda ya shaida mana cewar wasu daga ciki ma a nan gun ake haifarsu kuma su taso babu kyakkyawar makoma.
Ai nan ai railway ne, matattara ne na mata irin sun gudo daga gidan ko iyayensu ko kuma mazajensu, to sai zo su zauna. To su kuma 'yan shaguna na kai gani suka sun ba su mafaka saboda sun ɗauke su a matsayin masu gadi kayansu. Yanzu ko da an kore su ma, to wa'anda su suke nan ɗin to za su je su yo belin su su kawo su. Wasu a nan aka haife su, kuma a nan suka tashi, kuma a nan suka girma.
Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah ya zanta da muƙaddashin babban kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin, wanda ya ce sun sha kamo su su kawo su Hizba, amma kullum jiya yau.
Mu a hisbance mun zo mun kama yaran nan, mun zo mun musu darasi, mun koya musu Kur'ani, mun dan ba su abin da za mu ba su. To babban matsala wanda yake ba dan Kano mun mai da su garuruwan su. Amma idan muka yi operation kullum abin da muke, duk wanda ba dan Kano ba sai mun mai da shi garinsa. Sai ya zamana manya-manyan mutanen mu wanda ba mutane na kirki ba nan wajen suke zuwa. Amma a hisbance ba ƙoƙarin da ba ma yi. To amma idan ya zamana aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, da izinin Ubangiji za a yi maganin abu.
Don ganin cikakken bidiyon yadda waɗannan mutane ke rayuwa, kuna iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, TikTok da YouTube a Freedom Radio Nigeria. To daga batun masu gararan ba kuma sai batun 'yan ƙwaya, inda hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen Kano ta ce haƙanta ya fara cimma ruwa domin ta gano fiye da 'yan takara 20 daga cikin masu neman kujerun ciyamomi na ƙananan hukumomi da kansiloli da gwaji ya nuna cewar suna shan maro har ma da ƙwaya mai sa marisa. Wakilin Abba Isa Muhammad yana da ci gaban labarin.
A ziyarar da muka kai hukumar ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano da yammacin yau, mun iske wasu daga cikin 'yan takarar kansilan da kuma na ƙananan hukumomi na kara kaina a hukumar domin dai sanin matsayarsu game da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko akasin haka, har ma mun zanta da wasu cikin waɗanda aka yi wa gwajin.
Na zo NDLEA ne domin cika ka'idoji da aka ce a yi na zuwa a kai test, kuma na zo.
Na zo ne a yi test ɗina, daman mu yaƙi muke da wannan mu'amala, ba wai santa muke ba, daman can har ga Allah.
Me za a sa gaba kuma?
Wasu a fafutuka gurin neman al'umma nan su goya mana baya domin mu zo mu ɗora abin da muka sa a gaban mu.
Game da takara da na fito kamsila, za a yi min gwajin ƙwaya a tabbatar da kai cewar ka zo ka yi wannan gwaji baka tare da shan miyagun ƙwayoyi.
Abubakar Idris Ahmad shine babban kwamandan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano wato NDLEA, ya ce cikin mutane 200 da ɗoriya da suka yi wa gwajin sun samu fiye da mutum 20 cikin 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kansiloli da gwajin ya nuna suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Daga lokacin da muka fara ranar 4 ga wata ne zuwa yau 9 ga wata, mun samu mutane 289 waɗanda aka yi musu gwaji.
Me sakamako yake haskawa?
Akwai waɗanda aka samu alama na cewa suna ta'amali da miyagun ƙwayoyi nan kuma mun rubuta.
Sai dai Abubakar Idris Ahmad ya kuma ce akwai mafita ga waɗanda aka samu suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyin ta hanyar amfani da shawarwarin da za a ba su sun sauya daga ta'ammali da miyagun ƙwayoyin zuwa mutanen kirki.
To sai mu ce Allah ya suturi buƙi in ji kishiyar mai doro. Kamar da aka sani dai, hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta cafke shugaban ƙungiyar 'yan kwadago ta ƙasa wato Kwamarar Joe Ajaero bisa zargin wasu laifuka, ciki ma hadda ta'addanci. Dama dai kuma an kwana biyu ana farautarsa, amma ƙungiyar ta ce matuƙar aka kama shi to za su rufe ƙasar baki ɗaya. Joe Ajaero dai yana kan hanyarsa ne ta zuwa ƙasar Birtaniya domin halartar wani taron 'yan kwadago na duniya. An kuma kama shi ne a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Kwamarat Kabiru Ado Minjibir shine mataimakin shugaban ƙungiyar na 'yan kwadago, ya tabbatar da kamun da aka yi wa shugaban nasu, amma fa ya ce za su bayar da wa'adi, matuƙar ba a sake shi ba za a hauri mun gafiya a faɗo da na jaɓa da su.
A yanzu mun fito daga taro na shugabanci na ƙasa, mun ba da awa 24 domin a saki shi wannan shugaba namu ba tare da wani abu ba, ko kuma a bayyana wa duniya menene laifinsa, tunda yake ba wani arrest warrant ko kuma an karɓe fasfo ɗinsa na cewar kada ya fita. Idan bayan awa 24 ba a sake shi ba, to muna da tsari, za mu kirawo babban taro na majalisar koli ta ita wannan ƙungiya ta ƙasa. A nan ne kuma za a ɗauki matsayar da za a ɗauka.
To dama dai an kwana biyu ana zaman cin kunamar ƙadangare tsakanin ƙungiyar ta NLC da kuma gwamnatin tarayyar ƙasar nan. Allah ya kyauta. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To anan kuma marayu za su koma makaranta, amma fa ba su da kayan karatu da rubutu. Taimaki waɗannan bayan Allah don su sami ingantacciyar rayuwa da ilimi na zamani da na Islamiyya. Wanda Almutasaddiqun Charity Foundation suke kula da karatun marayun. Za ku iya tallafawa waɗannan marayu ta hanyar turo da tallafinku a bankin Jaiz Bank 001 006 1743, Almutasaddiqun Charity Foundation. Don ƙarin bayani a kira lambar waya 07067338759 ko 09094251404. Allah ya bada ikon taimakawa. Zakaran da Allah ya nufa da cara, Hausawa suka ce, ko ana muzuru ana shaho sai yayi, kuma mai rabon ganin baɗi ko ana daka shi a turmi sai ya gani. Shi kuwa rabon kwaɗo ai baya hawa sama, domin idan ma ya hau a yi haƙuri za a ga ya sauko. Yau dai Allah ya yi, domin kuwa Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe ya shiga ofis ɗinsa ya kama aiki a matsayin shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano zango na biyu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu Shine ya ƙara tabbatar da shahadar Farfesa Sheshe tare da sahale masa ya ƙara shugabantar asibitin karo na biyu. Ko da yake babu mamaki tabbatarwar da aka yi wa Farfesa Sheshe a zango na biyu, la'akari da irin ayyukan da ya kawo wa asibitin, waɗanda har a busa ƙaho za a ci gaba da cin gajiyarsu. Wannan ne ma ya sa galiban ma'aikatan asibitin ke shewa da murnar wannan rana ta dawowarsa aiki, kuma shigarsa harabar ofishinsa ke da wuya, sai kafatanin ma'aikatan asibitin suka hau sowa da murna. Da yake yi wa Freedom Radio bayani kan wannan tarba da ya samu, Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe ya ce Allah ne bai ba da mulki ga wanda ya so, kuma shi da farko ma ya yi ƙoƙarin barin 'yan baya su ɗora daga inda ya tsaya. Amma kuma sai gashi an dage kan lallai sai ya dawo ya ci gaba da ayyukan alheri da yake yi wa asibitin. Domin ai dama an ce ruwa mai tsami sai akuya mai dogon gemu. Haka ma idan ruwa ya yi ruwa dole sai an nemo kwarawan asali. Kuma kishin Kano da arewacin Najeriya suka sa shi watsi da tayin da ake masa zuwa ƙasashen waje, ya kuma haƙura domin ci gaba da jagorantar wannan asibiti. Har ma Farfesa Sheshen ya ce ya gode wa Allah domin shi ne mai ba da mulki ga wanda ya so a san da ya so.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya guiding ɗinmu muka zo har zuwa this end, muna fata Allah ya ci gaba da nuna mana hanya har mu gama lafiya. Ba abin da za mu ce sai dai godiya, kuma jama'a wanda suka shigo suka taimaka da addu'o'i, Allah saka musu da alheri. Allah saka kuma insha Allah abin da aka saba ana yi shi za a ci gaba. Mutum yana leadership to kowa nasa ne. Abin da muke nema gurin jama'a shi na ci gaba da yi mana addu'a.
Nan gaba kaɗan idan hali ya yi, kwaji mu da tarin ayyukan da Sheshen ya kawo asibitin don kowa ya ji ya gane cewar ba da gangan ake masa laƙabi da agogo sarkin aiki ba, jan biro maganin ƙananan ƙwari. To Allah ya riko da hannunsa ya bashi sukunin kammala zango na biyan lafiya. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo, wani saurayi sarkin Kazalla shi ne ya fi mai kora shafawa bayan da ya ci zarafin budurwar abokinsa don kawai ta samu saɓani da saurayinta. Don jin yadda alƙali ya masa sutul bu'a'i ga wakilin Maminu Abdu Baka Noma.
Matar mai suna Fatima Ismail ta kai ƙarar Shamsuddin Muhammad wajen 'yan sanda, daga nan kuma aka tura su babbar kotun shari'a musulunci ta Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sanusi Dan Babu Dukurawa, ɗauke da takardar tuhumar cin zarafi da kuma ɓata suna. Jami'in kotu Usman Idris Dala ya karanto masa, amma nan take masanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 8 ga watan 10 domin kawo shaidu. Ana zargin sa da cin zarafin mai ƙara, har ma ake zargin ya ce da ita karuwa, wai saboda ta samu matsala da abokinsa kasancewarsa na saurayinta. A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke zamanta a fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar, kotun ce ta salami wasu magidanta bayan gurfanar da su a gaban kotun. Tun da fari dai an gurfanar da Dukku Umar da Bashir Musa bisa ƙunshi tuhumar sakaci a wajen aiki, laifin da suka musanta, kotun kuma ta ba da su beli, ta umarci su ajiye naira 100,000 kowannensu. Amma zaman kotun na yau, lauyan su barista Ishaq Ali Mai Haƙuri ya riƙe kotu ta kori ƙarar saboda rashin shaidar tuhumar da ake musu, kotu kuma ta amince ta sallame su sakamakon tunda a gurfanar da su a gaban kotu wanda suka ƙara ba su halartar kotun. Bayan sallamar tasu, mai shari'a Umar Lawal Abubakar ya umarci a ba su kuɗin da suka ajiye ba tare da taɓa musu komai ba. An da zarge su da yin sakaci a gidan da suke gadi, wato gidan Nuhu Kandara da ke kasuwar Kantin Kwari, har aka yi wata sata. Inda suke gadi aka zo aka yi sata a gidan, hakan ne yasa a gurfanar da su a gaban kotu dalilin sakacin da suka yi, amma daga bisani kotu ta gano ba su da laifi.
To Allah ya kyauta. Kafin mai sallama muna kiran Bello Ahmad ka dage, wani bawan Allah ya aiko masa da kuɗin magani naira 30,000 bayan da ya ce a nemi wanda ya dace a bashi sadaka ce, shi kuma a yi masa addu'a. Muna roƙon Allah ya masa sakayya da gidan aljanna ya albarkaci zuri'arsa. Haka ita ma wata baiwar Allah ta aiko da naira 6,000 ta ce a nemi mara lafiya da ya cancanta a bashi, kuma a yi wa iyayenta addu'a. Allah ya gafarta musu idan sun rasu, idan kuma suna nan Ubangiji ya ƙara musu lafiya, ke kuma Allah ya miki sakayya da gidan aljanna. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah wanda yanzu haka yake zaune babu sukunin fita kasuwa ya yi aikin ƙwadago da yake yi. Wannan bawan Allah ya gamu da lalura ne bayan da wani mai Adaidaita Sahu ya buge shi kuma ya gudu ya bar shi a gurin. Ya kuma samu lalura a ƙafafuwansa daga dan bayansa.
In zaka wannan bawan Allah baya iya fita, mahukuntan asibitin ƙashi na Dala sun lissafa naira 66,000 a matsayin kuɗin da za a fara gwaje-gwaje kafin a kai ga yadda za a yi masa. Ya ce ba shi da hali kuma yanzu haka yana gida a zaune saboda rashin wannan kuɗi. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimake shi a ceci rayuwarsa domin ya ci gaba da kulawa da iyalansa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Riƙayya Nura, wacce ita kuma mahukuntan asibitin idanu na Makka ne ke neman naira 12,500 domin yi mata gilashi. Ta ce idan nata baya gani yanzu, don haka ita ma take roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibi wanda gashi an koma makaranta amma kuma ba shi da kuɗin da zai biya kuɗin registration, wanda ake neman naira 100,500, amma kuma ya ce yana da naira 50,000, cikon 50 ɗin kawai ike nema. Da haka shi ma yake roƙon bayan Allah a gaza. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi, sai kuma Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada da ku. Samira Sa'ad Zakirai ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.